Ruwan rijiyoyi guda biyu kenan da yara ke sha suna jin daɗi da farin ciki da murna. Rijiyar Bi'irul Kausar da Bi'irul Wiƙaya, wanda aka gina su a cikin garuruwa kama daga garin Damana, Balle Yara da kuma Farya, wanda ɗan asalin garin Anzuru da ke cikin jihar Tilaberi, wato Alhaji Isufu, da a halin yanzu yake zaune ƙasar Kulome, ya gina su. Wannan kuma domin samar da ruwan sha zuwa ga al'umma don yin taimako na kai da kai, cewa da action humanitaire, wanda kuma wannan aiki dai aiki ne na alkhairi, wanda idan mutum ya yi shi zai kasance masa tamkar sadakatul jariya, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, musamman ma ga masu samar da ruwan sha zuwa ga al'umma. Wannan aiki na alkhairi da ke zuwa a hannun Sheikh Muhammad Alhassan, wanda ko ba idan wa'azi, ilmantar da al'umma da yake yi, yana gudanar da ayyuka na alkhairi na samar da aikin alkhairi zuwa ga bayan Allah domin ya miƙa shi zuwa ga al'umma don kyautata rayuwarsu. Rijiyoyi da suka yi biyar da Alhaji Isufu ɗan garin Anzuru ya gina a cikin waɗannan garuruwa, musamman ma a yankin shi na asali na haihuwa da ke cikin jihar Tilaberi, wanda wannan dalili al'umma da dama ke nuna farin cikinsu tare da ya masa fatan alkhairi, da ya masa fatan kuma Allah Ubangiji ya sa waɗannan su kasance masa dalilin garkuwa a shiga cikin Aljannatul Firdaus, kuma su kasance masa ruwan sha na Alkausar da shi da mahaifansa. Wannan dai sadakatul jariya ce, kuma abin koyi ne mai kyau zuwa ga dukkanin wani bawan Allah ɗan Nijar da ya irin wannan aiki na Alhaji Isufu da yake yin sa a cikin wato yankin shi da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya ba da lada, ya karɓi aiki na alkhairi na wannan bawansa, wato Alhaji Isufu ɗan Anzuru, da a halin yanzu yake ƙasar Togo.